Ai the strategic approach da Malam Wali zai kawo yanzu is an amalgamation of the two administration he has enjoyed the benefit of. Kuma shi personal yana da shi quality din. Idan ka shiga office din shi, reception din shi is as good as ko gwamna ba nan, kamar gwamna yana nan. Hada-hadar da kuma reception din shi da yadda zai baka confidence akan government din, ko da ka zo da wani damuwa, yadda zai treating matter din, yadda zai handling ɗinka, za ka ji kan cewa you are satisfied.
Ka gamsu da yadda
Insha Allah. Kuma na yi imani Mai Mala is appreciative of
abin da
abin da shi yake yi. Shi yasa ma maybe, I don't know, daga Allah ne suka haɗu suka yi shawarar kan cewa maybe su bashi ticket so that he will be an instrument of continuity of this administration.
Zai ɗora daga inda Dama da shi aka Ɗauko gini.
daga inda suka tsaya, su ɗora. aka yi. Kuma yanzu akwai policies da kuma programs na government ɗin nan wanda har yanzu ba a exhausting ɗinsu ba. Shi yana sane da su. Maybe he will put them now into perspective, ya tabbatar da kan cewa an yi su. Sannan Baba Malam Wali yana da wani abu guda ɗaya: baya manta mutum. In an yi alkawari ko baya manta. Sannan kuma in kuna tare da shi kuwa ana aiki, yana observing din ya ga capacity ɗinka. Har da za a zo ana son za a yi wani abu, sai a zo ana meeting, ana tunanin a sa wani, a sa wani, zai tuna ce ni ina wane, ya ce a yana wuri, ce a kawo shi, ina wane. Haka zai collecting mutane masu capacity wanda za su zo su yi achieving da ake buƙata, desired goal din.
wanda za su iya achieving abin da
Yana da wannan. Ba ruwan shi da wai kai wane ne, wannan din kabila kaza ne, wannan din daga wuri kaza yake ba. Kawai shi yana duba abin da zaka iya bayarwa ne, input ɗinka.
Idan ka ce ya aka yi muka zaƙulo Baba Malam Wali, to wannan kana ja ne. Ai mai riga bata zaƙulo ba, Mai Mala bai zaƙulo ba, Ibrahim Gaidam bai zaƙulo ba. Zaɓi ne na Allah. Duk abin da ka ce ka je ka yi addu'a ko a je a yi istihara, ai mu musulmai ne kuma mun yi imani.
Istihara kuka kenan kuka gano cewa shine dace?
Addu'a ake, Allah ya kawo abin da ya fi alkhairi. Addu'an ne yake sa mutane su taru su furta su ce wane, amma ba wayansa bane, ba ƙarfinsa bane, ba dabararsa bane. Haka mu ma ba wayanmu bane, ba ƙarfinmu bane, zaɓin Allah muka nema. Allah ya zaɓawa jihar Yobe Alhaji Baba Malam Wali MNI, wanda ake kiran shi da BMW, ɗan takarar gwamnan jihar Yobe a 2027. Kuma ana zaune lafiya, ana zaune cikin aminci, girmamawa da mutuntawa. Wasu jihohin a wurin cire kansila sai an yi dambe, ana kokuwa, amma mu cikin ikon Allah kullum muka yi sujjada: Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da duniya baki ɗaya da jihar Yobe. Allah ka zaɓa mana abin da yake alkhairi a jihar nan da rayuwarmu da kuma Najeriya. Abin da ya cancanta shine Alhaji Baba Malam Wali. Da kan His Excellency Alhaji Ibrahim Gaidam, da kan His Excellency Honorable Mai Mala Buni, ai an gani a ƙasa.
Bangaren ilimi da sauransu da za ka cewa da bangaren kasuwanci da sauransu, za ka an samu ci gaba. To samun mutumin da yana cikin wannan ɗin, ya san inda aka tsaya ko ya san wanda duk abin da ka zo ka same shi da shi yanzu kai magana kai, ya riga ya san da magana, ba sai mun samu mun fara daga farko ba. Mutumin da insha Allah zai kawo ci gaba zuwa jihar Yobe. Dama kuma mutum ne wanda yake da kishin jihar Yobe.